Ƙalubalenku ‘yan maulidi. Jama'ar musulmi, Allah maɗaukakin sarki ya tsoratar, ya yi tsawa, ya yi hani akan farar wani abu a cikin addinin shi wanda ba shi ya ba da izini akan yin shi ba. Allah ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Allah yana faɗa, yana jan kunne ga duk waɗanda suke farar da wani abu a cikin addinin Allah. Yana faɗa, yana hani akan yin haka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi faɗa, ya ja kunne akan farar da wani bakon abu a cikin addini. Har ya ce duk wanda ya faru wani abu a cikin addinin Allah wanda baya ciki, to an mayan masa, ba a karɓa ba. Haka duk wanda ya aikata wani abu wanda baya cikin al'amarinmu, baya cikin addininmu, an mayan masa. Da aka yan uwa musulmi, sai mu yi hattara. Addinin Allah bi annamu, ku yi mu yi, ku bari mu bari. Sannan addinin Allah mawadaci ne, akwai komai a ciki. Addinin Allah baya buƙatar ƙari ballantana ragi, domin kammalalle ne, cikakke ne. Kamar da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau ne muka cika muku addinin ku. Da haka addinin mu cikakken addini ne. Duk wanda zai shawar ya zo da wani bakon abu a cikin wannan addini namu, da ya bincike, da ya yi haƙuri, da ya samu abin da zai wadatar da shi daga yin wani abu bako wanda zai kaga, wanda zai samar, wanda baya cikin addinin. Domin komai a ciki, akwai komai a ciki. Addini mawadaci, addini ɗan birni, addini ne wanda ya biya buƙatar mabiyansa. Don haka mu bi addinin kamar yadda Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Yayi umarni da abin manzon Allah a cikin ayoyi da yawa, ayi riko da alqur'ani da sunna, ayi riko da fahimtar sahabbai. Duk wata aya, duk wani hadisi, a tuntubi sahabbai ya suka fahimce shi, ya suka fahimce ta. Idan muka yi haka, to ba za mu yi zamiya ba, ba za mu yi talalabiya ba, ba za mu kauce ba, ba za mu bauɗe ba. Za mu tsaya kan wannan addini daidai da addinin ɗaya ne. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Yan uwa musulmi, duk wani aiki na ibada yana da abubuwa guda shidda da suke da alaka da shi. In dai aikin ibada ne, sai ka samu wasu abubuwa guda shidda bayyanannu a cikin Alkur'ani da sunna game da wannan aiki. Da wannan ne za mu iya fahimtar menene bakon abu, menene fararren abu a cikin addinin. Duk abin da ibada lallai ne za mu samu bayanin jinsin shi. Duk abin da ibada za mu samu bayanin menene sababin shi. Duk abin da ibada za mu samu bayanin menene siffar yadda ake yin shi. Duk abin da ibada za a ba mu adadi wajen yin shi. Duk abin da ibada za a ba mu lokacin yin shi. Duk abin da ibada kuma za a ba mu wurin yin shi. Ka dubi ayyukan addini gaba ɗai, za ka same su a haka. Ɗauki misalin sallah. An yi bayanin jinsin sallah cikin Ƙur'ani da sunna. An yi bayanin sababin farlanta sallah cikin Alƙur'ani da sunna. An yi bayanin siffar sallah. An yi bayanin adadin sallah. An yi bayanin adadin rako'inta da lokutanta. An yi bayanin wuraren yin ibadat da wuraren da kuma lokutanta. To muna so mu jawo hankalin 'yan maulidi su tsaya su fahimce mu da kyau, su yi amfani da tunaninsu da hankalinsu su ba mu wannan ansa. Muna ƙalubalantar su tsakaninku da Allah. In dai maulidi addini ne, ku gaya muna jinsin shi da Allah ya bayanin shi a cikin Alƙur'ani. Menene jinsin maulidi? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, menene sababin yin maulidi?
Domin kuga sallah sababinta Isra'i da Mi'raji da aka yi da Annabi zuwa wajen Allah. Aka fallanto ta, aka zo da ita. Haka kowace ibada zaka same ta. To menene sababin yin maulidi? Tambaya ta uku, siffar maulidi ya ake yin shi? Domin sallah, azumi, zakka, aikin haji duk siffofinsu ga suna. Duk wata ibada za a yi bayanin siffar yadda ake yin ta. To menene siffar yadda ake yin maulidi? Tambaya ta huɗu, so nawa ake maulidi a shekara? Domin ayyukan ibada ana ba da adadi. Sallah biyar, azumi so ɗaya a shekara, aikin hajji so ɗai a rayuwa, zakka so ɗai a shekara. Haka sauran ayyukan addini suna da adadi. To adadin maulidi nawa ne? So nawa ake so a yi shi a shekara, ko a wata, ko a mako? Sannan lokacin yin shi, ina lokacin da ake maulidi? In dai Allah ne ya shar'anta, in dai sunna ne, in dai ibada ce, in dai addini ne, to dole sai an faɗin da ya kamata a yi shi. Kamar da salloli ga su a masallatai, aikin hajji a Makka, azumi a cikin watan Ramadan. To ibadodi duka suna da lokutan yin su. To shi maulidi fa, wani lokaci ne shari'a ta shar'anta yin shi? Sai kuma wuri, a ina ke maulidi? A zawiyoyin 'yan ɗariku? Ko a masallatai? Ko a ina? To muna ƙalubalantar 'yan ɗariku su karɓa wa'yannan ansoshi, su gaya muna jinsin maulidi, sababin maulidi, siffar maulidi, adadin da ake so a yi maulidi, wurin da ake maulidi, lokacin da ake maulidi. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.